Tana irin damul istihaba kenan ba? Misali irin mace ce tana damul istihaba, wato irin jinin cuta da yake biyo bayan jinin al'ada, wadda wani lokaci mace tana iya jinin ya rikice mata ta rasa gane yaya abin yake. Ta ce to ita kuma ta riga har ta bar sallah, har ta bar sallah, sai kuma daga baya ta zo ta gane cewa ai jinin ba na al'ada ba ne, na cuta ne. Ta ce to yaya batun sallan nan da ta zama ba ta yi ba? Wato a nan gurin dole za ta sake sallar saboda ta yi kuskure gaskiya. Ai bai kamanta a ce mace har ta kai ta fara al'ada ma ba ta da ilimi akan wannan lamari na jinin ba. Tun ɗan mata sun ɗan fara tasan mabudurci ake so iyayensu mata, ko da kun san wato iyayenmu mata suna da wani gogewa da Allah ya ba su. Za ka ga mace ba za ta ja hadisi ta fassara ba, ba za ta ja ma aya ta fassara ba, amma wallahi za ka shiga lungu-lungu da saƙo a Hausa ke ta fito da kai. To irin wannan kun ga idan an ilmantar da ita za ta san cewa iya kwanakin jinin da ta saba da shi, idan jini ya ƙetare to za ta sa wa jinin ido ta gani. Daga jinin ya canza kamannin da ta san jinin al'adar ta ba haka yake ba, to wannan shi kenan sai ta ci gaba da yin sallah, ta yi wanka, ta kama sallah, ta san ba jinin al'ada ba ne. Saboda misali ai akwai ma'aunan da ake gane jinin al'ada da wanda ba na al'ada ba, duk da yake mun sha faɗar su a nan gurin, na ga ba buƙatar faɗar su yanzu saboda kar mu cinye lokaci. Amma dai daga cikin alamun jini, shi jinin al'ada jini ne da ake ganin sa da baki-baki, shi kuma jini na cuta jini ne da yake zuwa ja fiyo, jini ne ja sosai, saboda jinin bodin jikin mutum ne, ba jinin al'ada ba ne. Sannan shi jinin al'ada idan ya tashi zuwa yana ɗan zuwa da sanyi haka, shi kuma jinin da ba na al'ada ba yana zuwa da ɗumi haka, saboda jini ne na lafiyarka, ba jini ne na wannan al'ada ɗin ba. Sannan shi jinin al'ada wari yake yi, shi kuma wannan jini na cuta ƙarni yake yi. Mun fahimta? Kuma ko daga wannan ma'aunan ma za a iya ganewa. To amma wannan tunda ta san cewa ta shiga rudani ne, to sai ta rama sallolin da take tsammanin su ne ya zama bata yi su ba, shi kenan Allah ya yafe mata, wanda kuma ya zama sun shiga mata duhu. Wannan shi ne a iya abin da ta kiyaye sai ta rama, saboda abin ba zai zama ya ɗau lokaci ba insha Allahu, zai zama sallolin ba masu yawa ba ne, sai ta rama su saboda ƙarin neman falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Shi kuma wannan ya ce ya je shi ya ɗibi ruwa.